Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Da dai abokan hamayya ne, amma yanzu Donald Trump da Barack Obama na aiki tare a fadar White House kan shirin miƙawa Trump ɗin ragamar mulki. Jama'a sassa daban-daban na duniya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a game da sakamakon zaɓen shugaban na Amurka. Za mu je Najeriya don jin abin da 'yan ƙasar ke cewa.
I'm running for president.
Kafin zaɓen da na Amurka, an bayyana Hillary Clinton da cewa ita ce 'yar takarar da ta fi dacewa da mukamin shugaban ƙasar. To amma ko me yasa bata kai labari ba? Za mu duba wasu daga cikin dalilan. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya gana da shugaba Obama a fadar White House, wadda ita ce ganawarsu ta farko tun bayan zaɓen ƙasar. Sai a ƙarshen watan Janairu ne Mr. Trump ɗin zai kama aiki. Amma tun yanzu ne ake fara shirye-shiryen miƙa mulki. Shugaba Obama ya kira na haɗin kan Amurkawa bayan dubban jama'a sun yi zanga-zanga akan titunan ƙasar suna masu nuna adawa da sakamakon zaɓen. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Daga watan Janairu, Donald Trump zai riƙa shiga jirgin Air Force One na shugaban Amurka. To amma a yanzu ya je Washington ne a jirgin sama da aka rubuta wa sunansa don halartar taronsa na farko a fadar White House. Ganawa kenan mai ban mamaki da ake ta jira a gani. Donald Trump zaune a fadar White House tare da shugaba mai ci.
I very much look forward to dealing with the president.
Ina da kyakkyawan fatan yin hulɗa da shugaba Obama a nan gaba. Ya yi min bayani akan wasu matsaloli da kuma wasu manyan abubuwan da aka cimmawa. Ina alfahari da ganawa da shi da kuma yin hulɗa da shi a lokuta da dama a nan gaba.
So, Mr. President, it was a great honor being with you, and I look
Mutanen biyu waɗanda a da ba su ɓoye irin tsanar da suke yi wa juna ba, a yanzu da alamun suna aiki tare wajen miƙa iko a tsanake.
Ko kaɗan, Donald Trump bai cancanci ya zama shugaban ƙasa ba.
Manufofin da shugaba Obama da sakatariya Hillary Clinton suka bullo da su su ne suka janyo kafuwar ƙungiyar ISIS.
To amma akwai manyan matsaloli na manufa yayin da Donald Trump ya niƙi garin warware tufkar da Obama ya yi. Shirin Obamacare ya samar da inshorar lahiya ga miliyoyin Amurkawa. Sai dai jama'a da yawa a ƙasar ba sa goyon bayansa saboda tsadarsa. Donald Trump ya sha alwashin soke shi da kuma maye gurbinsa da wani abin da ba a sani ba. An ɗauki ɗimbin lokaci kuma wajen cimma yarjejeniyar kasuwanci da Asiya da kuma Turai. To amma a ƙarƙashin Donald Trump yarjejeniyar za ta bi ruwa. Shugaba Obama ya kuma ba da kai sosai wajen ganin shugabannin ƙasashe sun sa hannu kan yarjejeniyar hana gurɓata yanayi a Paris. Amma Trump ya yi alkawarin zai janye goyon bayan Amurka. Yayin da ake ganawar a Washington, can kuma a wasu wuraren, Amurkawa na amfani da 'yancin da dimokuraɗiyya ta ba su na yin zanga-zanga.
To jama'a a sassa daban-daban na duniya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a game da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na Amurka. Ga dai abin da wasu 'yan Najeriya mazauna Abuja da Lagos suka shaida BBC akan yadda suke kallon sakamakon zaɓen.
To gaskiya fi sabilillahi, a ra'ayina na fi so a ce ita wannan Clinton ta ci, saboda a zato in ta ci za a samu sassauci musamman ga ƙasashen Larabawa, musamman ga ƙasashen Afirka. Sai dai mu yi addu'a Allah ya sa ya zame wa su Amerikawan da kuma duk duniya gabaki ɗaya zaɓen wannan mutum, Allah ya sa ya zame mana alheri.
Ra'ayina game da zaɓen Amerika, to Allah ya riga ya al'amarinsa. Ba rabo ba ne, in Allah ya sa rabonta next again inda rabonta za ta samu. Trump abin da ya sa ban yi supporting nashi ba saboda ya nuna cewa in ya ci zaɓe shi ba supporting Afirka.
Ina gani dai duk dai Amerika ba za ta tafi kamar yadda ta saba tafiya da ba, dole abubuwa za su canja, kuma in sun canja za su taimaki ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya.
To a halin gaskiya, zaɓen Donald Trump a matsayin shugaban Amurka da jama'ar Amurka ta yi ba ƙaramin takurawa zai ga ainihin ƙasashen Afirka ba. Ba don kuma don shi Donald Trump ai ɓoye ba, dama ya faɗa cewa shi baya buƙatar maganin ƙasashen, wato mutanen ƙasashen Afirka a ainihin Amurka.
Yadda nake gani yanzu da ya ci, gaskiya ina gani za a samu matsala kaɗan game da abubuwan da ya faɗa na kora jama'a, kuma ga sha investing already, ga kuɗaɗen mutane a wajen. In ya fara korar kaka san za a shiga babban matsala kam.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan zaɓen na Amurka da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka tana rarraba kayan agajin abinci na ƙarshe da ke hannunta a gabashin Aleppo na Siriya. Tun dai cikin watan Yuli rabon da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta shiga Aleppo da kayan abinci. Babban jami'in majalisar mai kula da ayyukan jinƙai Jan Egeland ya ce Rasha ta nuna alamun za ta ci gaba da aiki da shirinta na tsagaita kai hare-hare ta sama. Hatsaniya ta ɓarke a wajen bankuna a India kwanaki 3 bayan gwamnatin ƙasar ba zato ba tsammani ta janye manyan takardun kuɗin ƙasar. Wasu bankunan sun faɗawa masu ajiya da suka je cire kuɗinsu cewa ba su da isassun kuɗaɗe. Gwamnatin dai ta ce ta janye takardun kuɗin na rufi 500 da rufi 1000 ne don yaƙi da cin hanci da kuma kuɗin jabu. 'Yar shugaban ƙasar Angola Jose Eduardo dos Santos ta kare matakin da mahaifinta ya ɗauka na naɗa ta a mukamin shugabar kamfanin man fetur na ƙasar Sonangol. Isabel dos Santos, wadda aka ce ita ce matar da ta fi kowace kuɗi a Afirka, ta ce an naɗa ta ne bisa la'akari da ƙwarewarta. Ta yi watsi da sukar da aka yi wa matakin, tana mai cewar siyasa ce. To sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Amurka da ya kasance wani babban koma baya ga Hillary Clinton, kuma ya kawo ƙarshen burinta na zama mace ta farko da za ta riƙe mukamin shugaban ƙasa a tarihin Amurkar. To ko waɗanne dalilai ne suka sa Mrs. Clinton ɗin ta gaza kai labari? Ga dai rahoton Isa Khalid.
Ta yi matar shugaban ƙasa, ta yi sanata, ta kuma yi sakatariyar harkokin wajen Amurka. Abin da ya sa Hillary Clinton tunanin ta cancanci zama shugabar ƙasa shine shekarun da ta shafe tana aiki a gwamnati. Sai dai kuma wannan ya kasance wani naƙasu a gare ta. Domin sanin ainihin abin da ya sa Hillary Clinton ta sha kaye a zaɓen, ya kamata mutum ya bar hedikwatar siyasar ta da ke New York, ya je wuraren da a da suka bunƙasa ta fuskar masana'antu. Nan a Pennsylvania, jihar da aka yi mamakin ta sha kaye, jama'a na layi ne ba don su kaɗa ƙuri'a ba, a'a, sai don su karɓi sadakar abinci.
Trump, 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 sai Trump.
Ko me yasa Donald Trump ke da farin jini?
Saboda ɗan kasuwa ne.
Amma Hillary Clinton 'yar siyasa ce. Lokacin da take matashiya ta tsaya takarar shugabar majalisar ɗalibai. Ta yi gwagwarmaya a jami'a a shekarun 1960. Sanda aka gano ta yi amfani da adireshin imel na ƙashin kanta lokacin da take sakatariyar harkokin wajen Amurka, wannan ya ƙara tunanin da jama'a ke yi na rashin amincewa da ita.
I'm running for president.
Lokacin da ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓenta na shugabar ƙasa, ta yi ƙoƙarin wanke kanta, ta yi ta ƙoƙarin shawo kan masu kaɗa ƙuri'a. Ta samu matsala a wajen bikin tunawa da hare-haren 11 ga watan Satumba, kuma Donald Trump ya ce ba ta da kuzarin zama shugabar ƙasa. Siyasar da ta kwashe shekaru da dama tana yi dai ta zo ƙarshe, inda ta ƙare a wani ɗakin taro da aka yi hayarsa a maimakon a fadar shugaban ƙasa ta White House.
To a fagen wasanni kuma, nan gaba kaɗan ne za a yi karan batta a ƙwallon ƙafa tsakanin Brazil da Argentina a wasan cancantar zuwa gasar cin kofin duniya ta 2018. Haka kuma wasan zai kasance wata dama ta fafatawa tsakanin Neymar da Messi, waɗanda dukansu ke taka leda a Barcelona. Masu shirya wasannin Olympics da za a yi a Japan a 2020 sun fara wani shiri na tattara tsofaffin wayoyin salula da za a fi da ma'adinai masu daraja daga cikinsu. Za a kuma yi amfani da ma'adinan ne domin samar da lambobin zinare da azurfa da kuma tagulla da za a baiwa 'yan wasan da suka yi nasara a gasar. 'Yan Japan dai na zubar da ton-ton kusan 650,000 na kayan latroni a kowace shekara. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.